Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu tattauna game da wani abu mara daɗi da ya faru a jihar Kaduna a ƙaramar hukumar Igabi, inda aka zargi wasu 'yan sanda waɗanda suke yin aiki a yankin da yin sanadiyar mutuwar wani mutum magidanci. Abin tausayi, ya fita daga gidansa kenan zuwa karɓar huluna da ya kai wanki, wanda tsakanin gidansa da gurin da abin ya faru bai fi gidaje huɗu suka raba tsakanin gidansa da gurin da abin ya faru ba. A nan gurin 'yan sanda suka harba masa tear gas, hakan ya sanadiyar mutuwarsa. Kuma ma hakan yana da alaƙa da sakacin da aka yi a asibiti wajen rashin duba lafiyarsa a kan kari. Menene hakikanin abin da ya faru? Bari mu kalli wani takaitaccen bidiyo mai kimanin minti 6 wanda Demokuraɗiyya TV suka ɗauka kuma suka yaɗa.
Ana zargin jami'an 'yan sanda sun halaka wani magidanci mai kimanin shekaru 60 a jihar Kaduna. Jami'in hulɗa da jami'ai na hukumar 'yan sanda ta jihar Kaduna, Mansur Hassan, ya tabbatar da faruwar lamarin. Malam Muhammad Rabi'u ya gamu da ajalinsa ne a kan hanyarsa na dawowa daga amsan wankin hula da misalin ƙarfe 8 na daren ranar Talatan 27 ga wannan watan Mayu. An zargi jami'an 'yan sanda da harba masa hayaki mai sa hawaye a kirjinsa. An garzaya da shi asibiti, daga bisani rai yayi halinsa. Malama Asabe Rabi'u uwar gida ce ga mamacin.
Sunana Asabe Rabi'u. Ni matar shi ce. Eh to, ni ina gida, yaro zo da gudu ya ce mun, "Ina maman Nana?" Na ce, "Gani." Sai ce 'yan sanda sun sa wa baban Khalifa gas, ya mutu. Sai na ruga na tafi, ina zuwa na gan shi a kwance yana ta irin dafara ɗin nan. Sai na ce musu, "Kashe shi kuka yi? Me ya muku?" Sai su 'yan sandan suka ce su ba kashe suka yi ba, sun tsaya ne ya faɗi suna gadin mashin ɗin shi ka a sace. Na ce musu, "To don Allah ku ɗan kama min shi mu sa shi a keke napep mu kai shi asibiti, saboda duk wannan dogon labarin ba shi ba ne." Sai shi kuma ɗan sandan sai ya ce, "To bari a nemo miki keke napep." Dai tarar da keke napep, sai ce su kama min shi. Daga cikin su ba wanda ya kama shi, sai samari da wani maƙocinmu suka kama suka sa min shi. Ni kaɗai na kai shi asibitin, har ya faɗo daga saman siɗin ya faɗa tsakiyar nan. Dan da ni ba zan iya ɗaga shi ba, mai keke napep da ya ga haka yana har muka so mu ɗan faɗa rami haka, ya shiga da gudu. To da ya zo kuma muna shiga, sai dafto ɗin ya ce min, "Ya aka yi ne?" Ya ce mai baban Bello ne bai da lafiya. Wallahi su 'yan sanda suka jefa mai tear gas. To mu ba mu san akwai a nan ɗin shi ba. To da aka so mu ƙara mai ruwa, sai ce mun, "Asabe, cire min riga, zafi nake ji. Zafi, zan mutu, zan mutu." Sai na ce mai to, ni da wata ƙawata muka ɓalla riga, sai muka ga wannan taban na nan gurin shi. Sai aka ce salansa ne, sai da bakin sai ce za su kashe ni, a nan suka halba mu, a nan suka halba mu. To sai aka ce a je wajen 'yan sandan, da wani yaro na nan maƙota je, sai suka ƙi kula shi. Na biyu sai aka danda wata 'yan uwanmu nan, sai aka ce mu je, shine muka je, sai har suka ce a je sai gobe, waye waye. To sai uwata ta fara magana, ta ce, "To a za a ce a bari sai gobe, in ya mutu fa?" To sai dama na ɗauki hoton ƙirjin, sai na je sami kwara, sai ce kaga abin da suka ce min, anti ya aka yance, kaga abin da suka mi gida. Sai maza ya ansa, sai je nuna DCO, sai na nuna mai, sai ce amma ba ku zo ba, na yi wa DPO gasa waya, zai zo ya gani. Sannan muka to suka hau keke napep da yan uwana muka dawo da kafa. To nan muka zo muka tarar dai yana ta dai fama, an yi allura bai yi ba, an yi ƙarin ruwa bai yi ba dai, har Allah ya yi ajalinsa.
Ita ma da muka zanta da Khadija Rabi'u, yarinya ce ga mamacin.
Su ba za su ɓata lokacin su su zo ba. Sai wani daga cikin su yake cewa ko sun ko ya mutu ai an kashe banza, babu abin da za a yi, ba wani matakin da za a ɗauka. Sai da suka ga an matsa musu sannan suka biyo mu cikin asibitin.
Dimokuraɗiyya TV ta samu damar tattaunawa da ɗaya daga cikin aminin marigayin.
A nan tsakanin gidan shi da wurin bai wuce filoti, bai wuce gida huɗu ba. To ya ji wajen ya karɓo, akwai 'yan sandan da aka ce suna patrol a wurin. Ya zo yana makan mashin ɗin shi, shine kawai aka harbe shi da wannan tear gas a ƙirjin shi ne, shine sai ya faɗi yana suma, yana zubar da wani dafari yanda aka gaya min. Wannan halaye da suke yi ba hali ba ne mai kyau.
Muhammad Aminu Idris shine hakimin gundumar Rigasa, ya ziyarci gidan mamacin don jajanta musu. Wannan tashin hankalin ya faru ne a hayin Ɗanmani da ke ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna.
Na lokacin da aka gaya min abin da ya faru, hankali na ya tashi ƙwarai da gaske. Muna fatan Allah ya sa ya zama wannan ya zama to shine ƙarshen wahalan shi a duniya. Kuma kamar yadda shi area command ya zo muka yi magana da shi, domin shi ma da kanshi ya nuna mana damuwan shi ƙwarai da gaske da wannan abu ya faru, kuma ya mun tabbacin cewa za a yi bincike a wannan abu. Saboda haka a bari a ci gaba da wannan bincike, domin kar a ce za a ɗauki wani mataki ko a ɗauki wani doka a hannu. Kuma kamar yadda shi area command ya faɗa mana, to muna nan muna saurare, kuma na tabbata daga yanzun nan za su ɗauki matakan tabbatar da yadda abun ya faru, da kuma me yasa abun ya faru, da kuma wanda suka yi waɗannan abubuwan duka za a fito da su. Ba ƙaramin abu ba ne a ce an rasa wanda yake kawo abinci a gida. Allah ya ji kanshi da rahama, Allah kuma shi albarkaci abin da ya bari.
Jami'in hulɗa da jami'ai na hukumar 'yan sanda ta jihar Kaduna, Mansur Hassan, ya tabbatar da faruwar lamarin. Ƙarshen rahoton kenan, Maryam Khalid, Dimokuraɗiyya TV.
Ina muku rahama, wannan abu da ya faru ban sani ba shin yanzu yanzu ne ya faru ko ya ɗan ɗauki lokaci. Ko ba dai menene, wannan bidiyon a wannan lokacin yana zai dace da kamar wato abin da ya faru a jihar Kano a ƙaramar hukumar Rano, inda ta dalilin bincikar wani matashi wanda aka ce ya cire mashin salansa na damun mutane da hayaniya, ta kai ga ƙarshe ya mutu a hannun 'yan sanda. Hakan kuma bai ga mutanen gari suka fasata suka kashe DPO. Abubuwan sun yi munasaba da juna. Ta yiwu mutane su ɗauki wato wannan bidiyo idan ya yaɗu a nuna a daga to ga fa irin abubuwan da 'yan sanda suke yi har ta kai ga an fusata a Rano, an yi kaza an yi kaza, kamar da wasu rahotanni suke ta fitowa. To IDP wanda aka kashe a Kano a Rano da ba ya saba ko a Bauchi ya sanadiyar mutuwar wasu da sauran maganganu waɗanda aka faɗi a baya da waɗanda za a iya faɗa, musamman aka ci karo da wannan bidiyo da makamantansa. Abin da zan faɗi game da wannan batu, na farko, wajibi ne ga jami'an tsaro su ji tsoron Allah subhanahu wataala yayin da suke gabatar da ayyukansu. Duk abin da zai bayar ga kashe wani ko lahanta wani, ko kuwa akwai abin da za ku iya wa wani mai laifi ko da kuke tuhuma wanda a ɗabi'a wannan abin zai iya kisa, to ya kamata ku kiyaye kada ta kai ga kuna salwantar da rayukan mutane, kuna sa al'ummar da aka ba ku tsaron su a cikin matsalolin da ta dalilin su ne aka ce ku yi gadon su, aka ɗauke ku aiki. Abu na biyu, kira ne ga mutanen gari. Wajibi ne mu kiyaye ɗaukar doka a hannu. Duk lokacin da aka ce jami'an tsaro sun yi wani kuskure ko wani ya mutu a hannunsu ba bisa kuskure ba, ko sun yi kisan ganganci, to ba haƙƙin mu ba ne mu ce za mu ɗauki doka a hannu. Idan muka ce za mu ɗauki wannan salon na wani mutum ya mutu a hannun jami'an tsaro mu ɗauki matakin ɗaukar doka a hannu, to fa idan hukuma ta ce za ta ba wa jami'an tsaro damar su ma su kare kansu, dama doka dai ta ba su dama, idan suka ce za su kare kansu, to fa abin ba zai wa kowa kyau ba, domin abin zai koma ya ƙire tsakanin jami'an tsaro da farin hula. Domin ko abin da ya faru a Rano, banda an ce DPO da kansa ya ce kada a harbi kowa, ya fita ya riƙa harbin bindiga sama, inda a ce da ya fito ya yi mai kan uwa da wabi kuma ya ba wa jami'an tsaro izinin su harbi, ba mamaki da an kashe mafi yawan mutanen da suka je wannan wuri. Saboda ka haɗa wanda ya zo da hannunsa hakan nan da wanda yake da bindiga ba. Da haka wannan salar da mutane suka ɗauko da ɗaukar doka a hannu ba daidai ba ne. Da wannan nake yabawa su al'ummar jihar Kaduna da ba a samu suna yin irin wannan ba, musamman mutanen wannan gari wanda a nan ne aka kashe ko aka sanadiyar mutuwar wannan mutum. Domin inda a gurin da wawaye suke da yawa ne irin can, ba mamaki su ce to tunda 'yan sanda sun yi su ma bari su afka musu. Abu na gaba da ya kamata mu fararen hula mu fahimta, akwai kisan da ko addinin musulunci ba a kiransa da kisan ganganci, shine wato kisa ne na tsautsayi. Mutum ya daki mutum da abin da ɗabi'a baya kisa, ɗabi'a tiya gas galibi ba kisa yake ba. Sannan shi kansa wannan mutumin ba ji bayani daga bakin jami'an tsaro ba, domin al'ada jami'an tsaro ba sa harbin mutum ɗaya da tiya gas, suna harba shi ne kan iska. Wannan kenan. Sai dai mutum ya laifi ana iya harbin sa da bindiga.
Ba sa harba tear gas sai idan suna so su razana mutane, sai su harba sama. Da haka ana buƙatar jin ta bakin jami'an tsaro, watakila ko ta iya sun harba tear gas ne bisa kuskure, za a harba sama ko wani waje don ya zama barazana ga mutane ya faɗa kansa. Ba ina kare su ba ne, amma dole ne a ji ta bakin su domin a yi musu adalci. Da haka wannan bawan Allah, Allah subhanahu wataala ya kaddara sanadiyar wannan tear gas ya bar duniya. Abu na gaba, kuskuren da aka samu a asibiti. Duk da yake ana cewa doka ne sai an zo da ɗan sanda, amma ina ji wannan dokar ba da jimawa kamar an yi magana kan janye ta, cewa an kama da mutumin da aka raunata ba tilas ne sai an zo da ɗan sanda ba, likita da damar da zai. Ni da na so in ji magana makamancin wannan yana iya fara aiki, don magana ce ta agaji, magana ce ta ceto. Idan aka ce dole sai an je police station an ɗauko ɗan sanda, to idan aka tafi kafin a dawo mutu fa, kamar da ya faru da wannan bawan Allah. Da haka dole ne a riƙa kula da wannan. Duk sanda aka kawo mara lafiya a yanayi, in dai ba issue ne da ya shafa sata ba, kamar armed robbery ko kidnapping ko wani abu makamancin wannan, to bai kamata a ce za a jinkirta sai da jami'an tsaro, sai dai in ɓarawo aka kawo musu. Ba haka nan wani mutum da aka raunata, ko da ɓarayin ne suka je suka harbi wani, to dole ne za a gaggauta ƙoƙarin ceto ransa kafin jami'an tsaron su zo. In ya so in sun zo daga baya sai a yi abin da za a yi, domin asibiti asibiti ne, guri ne da dama a ɗabi'a mutum zai iya rayuwa lokacin da ake mai aiki, zai iya mutuwa. Da haka wajibi ne a kula da wannan, a gyara wannan matsala. In baka ba za a ci gaba da salwantar da rayukan mutane da dama. Abu na gaba, kira ga hukuma: duk lokacin da aka samu wani jami'in ɗan sanda ya kisa na ganganci saboda gadara ya kashe wani, to bai kamata a ƙyale shi ba. Da farko akan bakin aikinsa kamata a kore shi, na biyu a gurfanar da shi a kotu, na uku kotu ta yanke masa hukuncin kisa daidai da yadda ya kashe wani, domin rai bai fi rai ba. Wannan shine takaitaccen abin da zan faɗi akan wannan. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.